Barkanmu da wannan lokaci. Shi wannan QFX ɗin da yawan mutane suna min tambayoyi a kai, masha Allah. Wato on economics, abubuwan da za a yi running a duniya, or financially zan ce, sorry, on financial settlement ɗin da za a yi running abubuwa a duniya ne. Amma me yasa shine na faɗa ma ɗan uwa ne, amma ya kamata a ce mun yaɗa ma juna ilimin. Akwai quantum computing technology, akwai quantum financial system, akwai World Liberty Finance, sannan akwai GCR, Great or Global Currency Reset. O suna kiran shi GS, shine Great or GR, Great Reset. Amma kuma suna ɗaukan shi mene? Akwai Reformation of Act on Economics and Securities. Ka fahimta? So shi quantum financial system shi a ina yake, tambayi Malam Abubakar Sadiq. To shi quantum financial system ɗin a ina zai yi aiki? Menene kake expecting akan abin? Naga kana yawan faɗan shi a cikin voice ka mabambanta ƙwarai da gaske, ɗan uwa. Amma bari ka ji kuma inda zai yi aiki. The quantum financial system is running on blockchain where nothing fraudulent can happen because everything is traceable. Zai yi amfani ne a blockchain inda babu cuta ba cutarwa, kuma dukkanin wani abu za a iya bi kuma a gani bayyananne, saboda record ɗin da blockchain yake yi ba a iya gogewa. They can see where all money goes, sannan za su dinga kallon dukkanin inda kuɗin yake tafiya. Ka tuna maganar da na faɗa maka a game da Pi Network? Ka tuna voice ɗin da na faɗa ma na ce sun ce ko da kana cikin ƙarƙashin gado cikin duhu kai making transaction illegally, illicit, za su gani? Ka tuna bayanin da na faɗa ma game da mai Binance, sun aje shi ne a matsayin example? Ka tuna? Which stop corruption it and its tracks. Apparently, all people have a sum of money in an individual quantum financial account. Mafi yawancin mutane, wasu daga cikin mutane suna da wannan kuɗi a cikin quantum financial account ɗin shi. Kana da shi, ina da shi, wancan yana da shi, wancan yana da shi. Amma baka da shi a crypto, already an riga an yi making ɗin shi on what? On upgrading da aka yi na Basel 3 da ICOs da bankuna suka yi on Pinnacle. Yanzu ka fahimta? The seized asset of the global cabal were moved to those quantum financial account of the people. All monies in trust funds were moved to individual QFS accounts. All our banks accounts, savings accounts, and retirement accounts were saved in the new quantum system. Mafi yawancin wannan cutar da mutane, a biya ma mutum albashi, ya karɓi haraji, ya yi kaza, a ce bai sauka ba, babu network. Yanzu a ƙarƙashin quantum financial system babu. Shine da aka yi upgrading ɗin network ɗin ya koma quantum computing technology. Google sun yi upgrading, sun ce za su iya saving data kaza a adadin miliyoyi nawa. Allah ya datar da mu. The only money is not reflected in individual accounts. We are invested, investment and shares on stock market. All that will be gone and is advised to get out of stock market immediately. Me yake faruwa shi last weeks a stock market ɗin? How many trillion US dollars ya sauka, ya narke, aka rasa inda ya yi. So wannan abin is duk gashi nan a bayyane, mutanen mu suna gani. To amma menene yake tafiya kuma bayan abubuwan da suke faruwa a duniya a game da irin bayanai da abubuwan da suke nema su tafi? Bayan cin zaɓen Donald Trump, the mass insurrections begins to move out behind the scenes. A kan faɗan da yake faruwa na conflict a Middle East tsakanin President Trump da Putin, Vladimir Putin, are likely to start moving towards ending the conflict, ta yadda za su dakatar da yaƙin da yake faruwa. Shin an taɓa faɗa ma dawa? To gashi ka gani. The Emergency Broadcast System, EBS, waɗannan channels ɗin da kake gani na TV da suke ƙarere Conspiracy, misinformation, dismisinformation, duk gashi nan za su daina mu'amala. Lokacin da networks ɗin ya tsaya, za a fito da sabon broadcasting system, shine EBS, which will unveil the truth, wanda zai dinga bayyana gaskiyan abubuwan da suke faruwa, and about deep state, waɗanda ya kasance mugaye ne wanda suka zaluntar da duniya a baya. Deception fronts and is also scheduled to be launched on December wannan watan. Amma ya launching ɗin shi jiya kenan. 2025 will mark the beginning of golden era. Duk abubuwan da muke tunani zai faru, su Pi da sauran wasu bayanai, duk ana tunanin za su zo a 2025, lokacin da Donald Trump zai shiga mulki. When the corrupt system of the past will crumble, waɗanda ya kasance sun yi yadda suke so, irin su Joe Biden, suka yi corrupting abubuwa, za su crumbling, ba ta su ake yi ba, kuma an share tafiyansu and transition into the GESARA shift. Sai a shiga cikin Global Economic Security and Reformational Act, GESARA. I pray that thing involves peacefully and without confusion. There is a reason why humans are born to grow their souls. Akwai dalilin da yasa ɗan adam Allah ya halicce shi saboda ya samu natsuwa da farin ciki a rayuwarsa. Amma me yasa ake yin irin wannan abu? Me yasa ba sa tausaya mutane? Me yasa baƙaƙen da suke Najeriya da suke Afirka su ne matsaltsalin da suke damun Afirka? Me yasa suka zama karnukan Turawa? Me yasa suka zama karnukan Yahudawa? Me yasa suke azabtar da mutane? Me yasa? Su waɗancan suna da asibiti mai kyau, amma kai an zo ana mene? Azabtar da kai. Ta ina ake azabtar da kai? Sai ya kasance an azabtar da kai yanzu ta wayewar hankali wanda ka kasa ganewa. Using technology against you. Yara ƙanana a gida, wayewa ne ka siya waya ka ba yarinya mace. Yanzu sun koma ba abin da suke yi sai bidiyon tsiraicinsu. Kuma waɗannan yaran ne ake da yaƙini za su zama iyayen gobe. Sai aka yi enslaving idea mu. Sai ya kasance an ba mu wayewar da ba tamu ba. Sai ya kasance an karɓi al'adarmu, an ba mu wanda ba namu ba. Sai ya kasance an karɓi tarbiyyarmu, an miƙa mana abin da ba namu. To sai su yi amfani da abubuwa da dama don su kaudar da mu. Me suke amfani da shi? Technology against you. Ka san dalili? Because they are still enslaving you. Suna enslaving ɗinka ne. They created problems, offered the solution. Su za su ƙirƙiri masifa fa, amma kuma ya ce sun kawo muku solution ɗin. Kai, waɗannan mutanen sai dai Allah. Su za su ƙirƙiri masifa kuma su ce sun kawo muku solution ɗin. So Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Ina muku fatan alkhairi.